Jama'a, assalamu alaikum. Kuna tare da ni Sabi Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku cikakkun labaran. Yau Lahadi 3 ga watan Nuwamban shekarar 2024, wanda ya daidai da 1 ga watan Jumada Ula, hijirar fiye halitta na da shekara 1446. Ga kanan labaran. Za ku ji cewa ministan shari'a kuma wato Attorney General na Najeriya ya nuna yiwuwar watsi da tuhumar cin amanar ƙasa da ake yi wa ƙananan yara bayan cece kuce da hakan ya janyo. Za kuma ku ji cewa kotu ta yi umarnin ƙwace dala miliyan 2 da kadarori guda bakwai na tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele. Za ku ji cewa an fara kama 'yan Najeriya a Libya bayan hukuncin da CAF ta yanke na bawa Najeriya maki 3 da ƙwallaye 3 bayan cin zarafin 'yan tawagar Super Eagles da aka yi a ƙasar ta Libya. Muna kuma tafi da labarin wasanni. Ga labaran bi da bi. Attorney General kuma ministan shari'a na Najeriya Lateef Fagbemi ya fara ɗaukar matakin watsi da tuhumar da aka yi wa yara guda 32 da aka gurfanar gaban mai shari'a Obiora Egwuatu na babbar kotun tarayya da ke Abuja. Yaran suna daga cikin mutane 119 da ake tuhuma da laifin shiga zanga-zangar End Bad Governance a watan Agusta. Bayan gurfanar da su a kotu, Fagbemi ya bayyana sha'awar karɓar alhakin shari'ar daga hannun Sufeta Janar na 'yan sanda, yana mai cewa akwai wasu abubuwa da ofishinsa zai yi nazari a kansu. Fagbemi ya umarci 'yan sandan Najeriya da su mika takardun shari'a zuwa ofishinsa. Sannan ya nemi daraktan gabatar da ƙara na tarayya ya ɗauki matakan samo ranar shari'a da wuri. Wata majiya daga ma'aikatar shari'a ta Najeriya ta tabbatar da cewa an mika takardun shari'a kuma ana ci gaba da shirin watsi da tuhumar. A wani labaran za ku ji cewa kotun tarayya da ke Lagos ta bada umarnin karɓe dala miliyan 2.045 da kuma kadarori guda bakwai da aka danganta da tsohon gwamnan babban bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele. Kadarorin suna wurare masu muhimmanci a Lagos kuma sun haɗa da duplex biyu da aka kammala, filin da ba a gina ba, bungalow duplex mai ɗakuna huɗu, wani babban kamfani da ake ginawa da kuma gida mai ɗakuna guda takwas da ke cikin wani gini. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ce ta nemi umarnin ƙarshe na karɓe kadarorin, wanda alƙali da Hinde da Fiole ya amince da shi. EFCC ta zargi cewa kadarorin, kuɗaɗe da hannayen jarin da an same su ne wato daga kuɗaɗen da ba bisa ka'ida ba wanda Emefiele ya amfani da su. Bayan hukuncin da hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka CAF ta yanke dangane da ƙorafin da hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF ta gabatar kan cin zarafin da aka yi wa tawagar Super Eagles a ƙasar Libya, wasu daga 'yan Najeriya sun rawaito cewa an kama mutane 'yan ƙasar da dama tare da ci musu tara a ƙasar. Idan ba a manta ba dai, an tsare tawagar ƙwallon ƙafa ta Najeriya a filin jirgin sama na Al Abraq da ke gabashin Libya na tsawon sa'o'i fiye da 20 bayan isowarsu domin buga wasan zagaye na biyu na neman cancanta shiga gasar cin kofin Afirka ta shekarar 2025 tsakaninsu da tawagar Libya. An tsara tawagar da su sauka filin jirgin sama na Benghazi, sannan su yi tafiya kusan sa'o'i 4 a mota zuwa Benina inda za a gudanar da wasan. Sai dai kafin su sauka awa ɗaya, matukin jirgin wato ɗan ƙasar Tunisia ya samu umarni daga mahukuntan Libya da su karkatar da jirgin zuwa filin jirgin sama na Al Abraq wanda ke nisan mil 150 daga inda za a buga wasan. Wani lamari ya haifar da fushi sosai wanda ya sa NFF ta janye Super Eagles daga wannan neman cancantar ta shiga gasar ta CAF wanda ta shigar da ƙorafi. A cikin hukuncin da ta yanke ranar Asabar 26 ga watan Oktoba, wanda shugaban hukumar ladabtarwa na CAF Usman Ken ya sanya wa hannu, hukumar ta ba wa Super Eagles na Najeriya maki 3 da ƙwallaye 3 kan wasan da aka dakatar. Hukumar ladabtarwa ta bayyana cewa hukumar ƙwallon ƙafa ta Libya ta karya sashe na 31 na dokokin gasar cin kofin Afirka da kuma sassa na 82 da 151 na kundin ladabtarwa na CAF. To yanzu sai kuma labarin wasanni tare da ni Sabiu Abdullahi. So a jiya wato Asabar ma dai an fafata a gasar Premier League, inda a wasa na farko aka fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da Newcastle. To sai dai a wannan wasa Arsenal ba ta nasara ba, ta sha kashi a hannun Newcastle da ci mai ban haushi, yayin da ita ma Man City zai ta bi sahun Arsenal ɗin, ita ma ta sha kashi a hannun Bournemouth da ci 2-1, yayin da Liverpool ta samu nasara akan Brighton da ci 2-1. Ita kuma Nottingham Forest ta ba West Ham United kashi da ci 3-0, yayin da Southampton ta lalasa Everton da ci 1 mai ban haushi. Ita kuwa Wolverhampton sun tashi 2-2 da Crystal Palace. Yayin da gasar La Liga kuwa aka fafata tsakanin Osasuna da Real Valladolid, inda Valladolid ta sha kashi a hannun Osasuna da ci 1 mai ban haushi, yayin da Girona ta lalasa Leganes da ci 4-3. To a yau Lahadi ma dai za a fafata a nan gida Najeriya. Za ku ga yadda Bayelsa United za ta kara da Enyimba, yayin da El Kanemi Warriors take tare da Katsina United. Ita ma Abia Warriors za ta fafata da Heartland Warriors.
Akwa United za ta yi karambata da Kwara United, yayin da Enugu Rangers suke tare da Nasarawa United. Ikorodu City tana tare da Rivers United FC, Kano Pillars kuwa za ta fuskanci Plateau United ne, yayin da Niger Tornadoes take tare da Shooting Stars, Remo Stars take tare da Lobi Stars, Sunshine Stars za ta buga da Bendel Insurance, duka a wasannin na gasar Premier League. Yayin da idan muka ketara zuwa gasar wato Premier League ta Ingila, zamu ga yadda Tottenham Hotspur za ta fafata da Aston Villa da misalin ƙarfe 3 na yau, yayin da Chelsea kuwa take tare da Manchester United. To wasan kenan ma'ana zai zafi, yayin da a La Liga kuwa zamu ga yadda Atletico Madrid take tare da Las Palmas, Barca kuwa da Espanyol za ta buga, yayin da Sevilla take tare da Real Sociedad, Athletic Club kuwa za ta buga Real Betis. To sai dai wasan Real Madrid da Valencia an ɗaga shi saboda ambaliyar ruwan da aka samu wanda ya hasar mutane sama da 150 a wato makon da ya gabata. Wataƙila sai nan gaba hukumar ƙwallon ƙafa ta La Liga za ta sanya ranar da za a buga wannan wasa. To jama'a, duka duka labaran kenan, amma kafin na salma da ku ga muhimman kanan labaran da muka kawo muku. A labarin kun ji cewa ministan shari'a da kuma Attorney General na Najeriya ya nuna yiwuwar watsi da tuhumar cin amanar ƙasa da ake yi wa ƙananan yara bayan cece kuce da hakan ya janyo a ƙasar. Ko kuma ta cewa kotu ta yi umarnin ƙwace dala miliyan 2 da kwadarori guda 7 na tsohon gwamnan babban bankin Najeriya wato Godwin Emefiele, yayin da aka fara wato kama 'yan Najeriya a ƙasar Libya bayan hukuncin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta CAF ta yanke na bawa Najeriya maki 3 da ƙwallaye 3 bayan cin zarafin 'yan wasan Super Eagles da aka yi a ƙasar ta Libya na hana su shiga su buga wasa da kuma tsare su na tsawon sa'o'i guda 20 ko sama da 20. To da wannan muke ce muku ma'asalam. Kuna iya bibiyar mu ta shafukan mu na TikTok da YouTube da Facebook domin samun rahotannin mu cikin bidiyo da rubutu. Da wannan nake ce muku assalamu alaikum, sai mun haɗa wani karon.